To dama sana'ar ka mecece? Dama ai sana'ar ka haramun ce.
Kai taka halacce don iyayen babarka.
Kai, wai ka san waye a gaban ka kuwa? Ni ne fa sai na faɗa Magaji Barista Gogoro Oluwalim. To wai ko dai ba da ni kake yi ba ne, da wa kake yi? Gaskiya mai sana'a, abin da kai kwata-kwata baka kyauta ba, shi yasa dama ake kiran ka mai kunnen kashi.
Eh?
Na ce shi yasa ake kiran ka da mai kunnen kashi, an baka yarinya ka aura kuma yanzu ka zo ka sake ta. To don haka sai ka haɗu da takardun gidan da aka baka. Yawwa. Wai tsaya ma, wai menene ma dalilin rabuwanku ne?
Shi abin da ya haɗa ya riga ya raba.
Kamar ya abin da ya haɗa ya riga ya raba?
Kuma da kake yin maganan haɗo da takarda, ashe wanda ya mutu ma zai dawo.
Kamar ya wanda ya mutu zai dawo? Ni ba wannan magana nake yi ba, magana nake akan ka dawo da takardun gidan da aka baka.
Eh?
Na ce ka dawo da takardun gidan da aka baka, sannan kuma menene dalilin da yasa ka sake ta?
Ba ta girmama ni, ba ta girmama ƴan uwana, ta rena ni.
Ba dole ta rena ka ba, me kake da shi da ba za a rena ka ba? Waye kai? Me kake da shi? Ba faka da komai.
Majority dama za ka riƙa ganin wanda suka fi haƙuri a zaman aure 'ya'yan masu wannan.
'Ya'yan talakawa ko?
Ana ganin iyayensu ba komai ba ne, a da keke a zagi iyayenki, amma yawanci auren da yake mutuwa ai auren 'ya'yan masu kuɗi ne.
Ko ma menene dai ba ruwanka, yawwa, ka bar 'ya'yan masu kuɗi su shana.
Duk ba su ba ne suka zama zawarawan yanzu?
Sun zama zawarawan, a kanka suke zaune? Wai kai me yasa baka gudun zagi ne?
Zagi baya ƙari, da yana ƙari da duka iyayenmu kowa ya fito masa, har iyayenka.
Kai ma kuwa da ya fito maka kace-kace a jikinka.
Ni gudun nake a zagen, dan ka je ka zauna ka zagen ba abin da zai mun.
To in kai ba abin da zai ma, ai zai ma waɗansu.
Sarki bai tsira ba, talaka bai tsira ba, mai gari bai tsira ba, attajiri bai tsira ba, ba wanda ya tsira yanzu. Iya abin da yake ta faruwa kenan.
To ya faru ɗin mana, ya daɗe bai faru ba.
Muna taya ga junanmu, muna ta cin naman junanmu. Mu kaɗai yanzu an zira mana ido a duniya. Iya halinmu abin da ya same mu kenan yana ta bin mu.
Dama halinka ai shi zai bi ka, duk abin da kai ai shi zaka gani.
Yanzu fa kyauta ka ban, kuma ka dawo kana cewa in baka.
Ba dole ka ba da ba, daman ai dalilin aure ne yasa aka ɗauki gidan aka baka, yanzu kuma ka sako yarinya ta dawo gida. To ba sai ka dawo da kyautar da aka baka ba?
Ina ka taɓa ganin musulmin kirki wanda ya amsa kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ba da alheri kuma ya da ya ce a bashi? Wannan halin ma'aiki ne?
Kai halinka ne ai, na ga alama duk garin nan wa kai ka rashin ji. Ye, wai tsaya ma, dalilin me yasa na ɗauki gidan na baka?
Dalilin aure ka bani.
To yanzu aure ya mutu, ka sako yarinya ta dawo gidansu, kana nufin za a bakka ne?
Ku je ku kai ni Bompai man.
Haka ka ce a kai ka Bompai ko?
In ta ki a kai ni Abuja.
Zaka ga Abuja, wallahi zaka ga a kai ka Abuja. Wai ka duk abubuwan nan da kake yi baka tsoron mutuwa ne?
Kullu nafsin za'iqatul maut. Dukkan mai rai mamaci ne.
Dukkan mai rai mamaci ne, amma kuma kai ma kai abin kirki. Yawwa, ka nemi kuɗi kuma malam.
Kuɗi baya sa nutsuwa ya sa kwanciyar hankali. Talauci baya sa nutsuwa ko hankalinka ya kwanta. Wani aure auren ku, wani waye, duk ba zai kawo muku kwanciyar hankali ba.
Ka ji wannan abin da yake faɗa, dama ta ina talauci zai kawo kwanciyar hankali? Talauci abu zai kawo kwanciyar hankali ba. Ka ji ka da kuɗaɗe sannan kuma ga mata, su ne masu kawo kwanciyar hankali alaji. Yawwa, su ne masu kawo kwanciyar hankali da kuma natsuwa.
Qur'ani shine nutsuwa. Duk wani kuɗin ka ba nutsuwa bace, da wani sarautar ka, da wani mulkin ka, ai ma jiniya ko ai ma busa ko ai ma duk shakiyancin da za a yi ma, wallahi baka isa ya kwantar ma da hankali ba.
To in duk wa'annan ba za su kwantar maka da hankali ba, me zai kwantar maka da hankali?
Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A rungumi Qur'ani.
Oh, daman duk ka san wa'annan abubuwan shine ka zo kana ta tijara a gari, kana ta nuna ma mutane kai mai kunnen kashi ne, duk inda ka je ka ja magana.
A ban haƙƙi na man a ga in zan magana. Yau in aka ban haƙƙi na ba ruwana da ka, kowa ya harkarsa. Wallahi dan tani kare yayin hika.
A ina ka taba ganin kare yayi niƙa? Ko da yake daman ka ce dan ta kai, kuma kai daman ba kai gare ka ba, tunda ba gudun zagi kake yi ba.
Dan ka zagen a banza, ko ka ce mun mutumin kirki, ko ka ce mun mutumin banza, ko ka kafirta ni, ko ka ce sana'a ta haramun ce.
To dama sana'ar ka mecece? Dama ai sana'ar ka haramun ce.
Kai taka halacce dan iyayen babarka.
Kai, wai ka san waye a gaban ka kuwa? Ni ne fa sai na faɗa Magaji Barista Gogoro Oluwalim. To wai ko dai ba da ni kake yi ba ne, da wa kake yi?
Kai da kake cewa ta mu haramun ce, ta babarka halacce.
To mu ai ba abin da muke yi wanda ya wuce harkan business sai kuma siyasa.
A taron siyasa da ake gayyata ku, matan su yi kwalliya su sha jan baki su sha gazal, ai ba da ɗoyi suke zuwa ba, sai sun cakare. Uwarka ka kalla.
Kai, wai ka san ko ni waye kuwa ni kake gaya ma wa'annan maganganun? Gaskiya ina ga wannan bai san ni ba. A matsayina na sai na faɗa Magaji Barista Gogoro Oluwalim.
Dalla rufe mun baki.
Shashashan banza, shashashan wofi.
Ku dakata, ku dakata, don Allah kada ku wuce, ku sharing ɗin bidiyon nan, sannan ku yi comment, ku yi like, domin kuma samun sababbin bidiyoyi masu daɗi. To ku yi following ɗin sabon Facebook page ina mai suna Sai Na Faɗa Entertainment wanda yake Facebook. Wannan shine hoton page ɗin. Ku yi following domin samun sababbin bidiyoyi na masu daɗi. Na gode, ku yi following ɗina, Sai Na Faɗa Entertainment. Na gode.